Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Na ɓangaren fim? To in dai na ɓangaren fim ne, shekara 25 da ta wuce baya. A lokacin, a yanzu ni ba da abokin fim, duk masana'anta Hausa fim babu shi. Wa'anda muke yin Hausa fim da su a yanzu dukkan mun tsufa, iyaye ne mu. Amma a wancan lokacin baya, kaga kamar Mandawari, kamar Shehu Hassan Kano, kamar su Tahir Fagge, kamar su Hindatu Bashir, kamar su Hauwa Ali Dodo, kamar su Rabi Sufi. To a lokacin cikin su nike karama, nike hitowa yarinyar fim.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Akwai wani fim da muka yi wanda ake ce makaran bana. Saboda a lokacin ka san ba haka ake ba. Kamar irin wasan daɓe ne na dandali shi muka saba da shi. Akwai wani wuri inda ake ce ma social welfare, dan duk can muke haɗuwa. Ciyaman ɗinmu a lokacin Abdullahi Zakari shine ciyaman ɗinmu na Tauraruwa. Akwai Tauraruwa, akwai ƙungiyoyi da yawa waɗanda muke haɗuwa a social welfare a wannan wurin. To a lokacin da muka ce wannan fim ɗin, da muka yi tattaki muka tai hakka zaure aka yi wannan fim. Ji ake duk duniya babu wani fim wanda aka taɓa yi a wannan lokacin kamar shi.
Da kamar waɗanne wa ya ɗau nauyin wannan shirin da kika faɗa mana sunansa shi Karan Bana a wancan lokacin?
Wallahi.
Sannan kuma wa ya ba da umarnin shirin?
Wanda ya ba da umarnin shirin shine Tijjani Ibrahim, Allah ya ji ƙanshi. Kuma ainihin wanda ke da fim ɗin sunan shi Aminu Hassan ya kasai, shi ma ya rasu. Dukkan sun rasu.
Hajiya Binta, masu kallon mu za su so su ji kaɗan daga cikin fina-finan da kika shirya a wannan masana'antar tamu ta Kano. Ko za ki iya faɗa musu?
Eh, gaskiya. Akwai fina-finan da na shirya da kuɗina. Na yi Halin Duniya, na yi Mata ko Ya, na yi Ɗaurin Zato, na yi Wuta Biyu, na yi Alfahari. Kuma in Allah ya yarda ƙarshen wannan watan a nan cikin garin Kano ma zan yi wani.
Hajiya Binta, idan na fahimce ki, masu kallon mu sun fahimce ki, ba fitowa a fim kawai kike yi ba. Ina tunanin har da shiryawa, wato ki ɗau nauyin shirin ɗungurungun da kanki kenan.
Wannan shine gaskiya.
To, Hajiya Binta, ko za ki iya gaya masu kallon ki adadin fina-finan da kika fito a ciki daga wancan lokacin zuwa yanzu?
Wallahi ban iya.
To, Hajiya Binta, masu kallon mu suna yawan ganin ki a muguwar mace a cikin fim, ko kuma a ganki a mafaɗaciya. Ko za ki iya faɗa mana dalilin da yasa kike fitowa a wannan, ko kuma halinki ne, ko kuma umarni ne na darakta?
Ba halina ba ne ba. Ka san a duk abin da aka baka, shi darakta shi zai ce maka ga abin da za ka yi. An baka script ka karanta, darakta zai baka umarni, kuma ya zama wajibi. Bin darakta kamar bin uba ne, ko da ɗan da ka haifa ne, ko in ya ce maka ga yadda za ka yi, ya zama wajibi dole ka yi. Ka gane, saboda shi ya samu abin da yake nema a wurinka. Saboda buƙatar mai kallo ya gamsu.
Idan na fahimce ki, masu kallon mu kuma sun fahimce ki, kina fitowa a fim ne ba a halayyar da ke kike a zahiri ba. Haka ne?
Ba halina ba ne. Ba halayya ta bace ba. Maganar gaskiya, idan dai magana a bani role ne na faɗa, tsakani da Allah da annabin Allah, shi aka ga yahi macin da ni. Kuma shi ake ganin kamar yahi zama daidai da ni, saboda ina da karakta ɗin. So da duk wani fim da za a bani na in yi shiru ko in haƙuri, kamar cikin Ɗakin Amarya, kaga da aka ban haƙuri. Mutane da yawa sun yi mamaki a lokacin da na iso, sun yi zaton kwaɗan zan yi, sai aka ji ban ba, kaga he bai man kyau ba. Saboda fim ɗin kwaɗan ya yi man kyau, shi yasa aka hi bani shi.
Kuma ke ma kin fi son sa.
Ni ma na hi so ne.
To Hajiya Binta, daga lokacin da kika fara fitowa a fim zuwa yanzu, wani role aka baki wanda kika daɗe kina tunaninsa, ko kika tafi gida kina tunanin cewa anya wannan role ɗin da aka bani zan iya shi ma ko ba zan iya ba?
Kwartanci. An taɓa bani fim na kwartanci a cikin wani fim na Audu Boda, wanda shi ne ya gagare ni.
Shi ya fi baki?
Saboda sirikina ne ake son yi man kwartanci, wannan shi ne ya gagare ni.
Hajiya Binta, masu kallon ki ko kuma na ce masoyanki Za su so su ji daga cikin fina-finan da kika shirya ko kuma kika fito a ciki, wani fim kika fi so ko kuma ya fi kwanta miki a rai?
Ai dukansu ni na yi, kuma ni ce a ciki. Ina son kowane fim, da wanda na yi da wanda aka gayyace ni na yi, dukkansu ina son su saboda ai duk dai ni ce.
Eh, amma akwai wanda ya fi kwanta miki a rai.
Wannan shine gaskiya. Magana ta gaskiya tsakanina da Allah, a cikin fina-finai wanda ya fara ɗaga daraja ta sama shine Umarni. Wani fim na wani Umar UK.
Wanda kamfanin UK
Wanda kamfanin UK Entertainment suka shirya shi shekara 8 da ta wuce. Saboda haka akalla ba a ƙasar ba ina son wannan fim. Kuma akwai wani fim wanda aka yi Waye Gaba na Abba Miko Ya Kasai, inda ake kafa ma ɗana ƙusa bisa kai guda 9. To wannan fim shi ma na kasa mance shi.
Yana daga cikin fina-finan da kike so.
Da kuma wani fim wani wanda ake ce ma Gudun Ƙaddara, wanda mai shinku ne ɗana yake guje ma ƙaddara kuma ta iske shi ta haye mai. Eh, wannan shine gaskiya.
Waɗannan su ne fina-finan da kika fi so a fina-finan da
Ina ji da su gaskiya.
To Hajiya Binta, kasancewa kowane jarumi zaki ga da wani darakta ko kuma wani mai shiryawa da yake jin daɗin yin aikinsa, ko kuma idan ya gayyace shi aiki baya fargaba, ko kuma akwai wani darakta da ke a ranki kike jin daɗin aiki da shi fiye da kowa?
Kowane darakta ina jin daɗin aiki da shi.
Dole akwai wanda shi kika fi son aiki da shi daga cikin daraktoci.
Wallahi dukkansu ina son aiki da su. Babu kaman ɗan Ali Gumzak da Falalu Ɗoroyi da Sadiq ‘Yan Mafiya da Aminu Sera. Wa'annan daraktoci na ne saboda suna lallaɓa ni, muna bi a hankali su nemi abin da suke nema wuri na in ba su.
Masu kallon mu sai yanzu suka dawo suna ganin ki bayan dogon lokaci da kika ɗauka ba a ganin ki a fina-finai. Ko za ki iya faɗa musu dalilin da ya sa ba a ganin ki a wancan lokacin da kuma dalilin da ya sa yanzu aka dawo ana ganin ki?
Aure ne kankiya. Kuma na tahi ne aure na ne zamana na aure na haihi ‘ya'yana guda 5. Sai da Allah ya ma mijina rasuwa sannan na dawo.
Kika dawo harkar fim.
Gaskiya ne.
To wani irin saƙo ki za ki iya turawa ga masoyanki ko kuma na ce masu bin fina-finan Kannywood gaba ɗaya?
Saƙon da zan iya bada, ni dai malama asibiti ce. I'm a staff midwife level 12 nake ko gobe. Kuma in charge ne a asibiti ko gobe, kuma ni 'yar siyasa ce. Kuma 'yar fim ce. Kuma ina yin fim ɗin nan ba don kuɗi ba, ba don wani abu, ina yi domin faɗakarwa saboda ina da 'ya'ya kuma ina da 'ya'yan 'yan uwa. Ina ɗaukar duk mutuwan da bai ɗauki Hausa fim sana'a ba to ya bari. Hausa fim sana'a ce saboda babu abin da hita sana'a cikin sana'o'inta. Yau wata 11 na rubuta retirement saboda in mai da hankali na ga Hausa fim. Yau wata na 11 kenan da na rubuta retirement, na aji aiki na saboda in ba Hausa fim haƙƙin shi bakin gwargwado, in yi sana'a gadan-gadan.
To, masu kallon mu, kafin mu ci gaba da tattauna da ainihin baƙuwar mu ta wannan mako, za mu tafi gaba ta gaba domin nishaɗi. Ku shaƙata da wannan. Barkanmu da dawowa, da fatan abin da muka kawo muku ya nishaɗantar da ku. Masu kallon mu, Hajiya Binta, za su su ji wace irin shawara za ki ba wa sauran jarumai 'yan uwanki mata.
Ni shawarar da zan ba 'yan uwana mata da 'ya'yana da ke tasowa yanzu a masana'antar Hausa fim, da waɗanda ke hitowa uwaye da waɗanda ke hitowa ƙanne, da su riƙe ta a matsayin sana'a. Kada su ɗauki Hausa fim a matsayin wurin zuwa a yi wasan banza ko a yi iskanci. A'a, ka ɗauka in ka tafi ka zo ofis. Nan ne inda za ka yi aiki, ka gama aikinka, kana gama a ƙilga albashinka a baka. To shine masana'antar Hausa fim. Kuma duk mutumin da zai ɗauki masana'antar Hausa fim ba sana'a ba, to bai santa ba ne ko kuma baya da alaƙa da ita, sai dai 'yan kwatanci hiɗi masu sharri da makirci. Ba ka iya hana mai hasada ya hasada. Saboda aƙalla ba a ƙasar ba, a wannan dawowar da na shekara 8 yanzu, Na sai gida ya kai huɗu a cikin garin Katsina. A nan Kano ina da gidana a unguwa uku, layin Ɗan Hassan wurin cocin Kwano, gidana ne, ni na sayi shi 1,100,600, kuɗin fim ne. Ina da motoci na hawa huɗu. Na gode ma Allah, kuma duk sanadiyyar Hausa fim ce. Wasu na kira na suna bani kyaututtuka, ban san su ba, ba suna wani abu ba, saboda yadda nake hitowa acting ɗina nake burge su. Wasu kuma suna yi man kyauta haka kawai. Saboda haka ina kira ga duk 'ya'yanmu masu tasowa yanzu da su riƙe Hausa fim a matsayin sana'a, kuma jari ce. Da ita zaki iya taimakon kowa a matsayin ki na mace, zaki taimaki uwarki, zaki taimaki 'ya'yanki, zaki taimaki ƙannenki in kin riƙe ta a matsayin sana'a. In kau kin ɗauke ta a matsayin iskanci, to a iskancin zaki ƙare har ki gama ta, ba zaki tanaji komi ba, kuma baki aje komi. Da wani yawon banza da wani shaye-shaye duk ban ga dalilin shi ba ga wanda ya ɗauki kai ne ga sana'a ta Hausa fim. Ya riƙe ta, ya jajirce a matsayin sana'a ce. Saboda ma'aikacin gwamnati bai hika komi ba. Akwai ma'aikacin gwamnatin da a wata bai da takama za a bashi 18,000. Za ka iya zuwa fim ɗaya za ka yi, za a baka 40,000, 50,000. A watan Allah ya rufa maka asiri kana iya samun fim uku. Kaga ma'aikacin gwamnati bai da wata ƙaryar da zai maka kankan ba.
Gaskiya ne. Hajiya Binta, wani irin kira za ki yi ga waɗanda suke so su shigo wannan masana'anta taki ta fim, waɗanda suke kama da kan iyaye 'yan uwanki, waɗanda suke gidajensu, akwai waɗanda yanzu haka suna kallon mu kuma suna so su shiga wannan masana'antar, wace irin shawara za ki ba su idan suka zo su fara?
Idan suka zo su fara, su riƙe mutuncinsu, kuma su gane darajar su, riƙe martabarsu ta 'ya'ya mata. Su gane cewa wannan mutuncin nasu shi ke gaba da komi, don ya yi komi daraja wurinsu. Banda sha'awa, banda leƙe-leƙe, banda yawo. Idan aka tai fim, fim aka tai. A tsaya a yi fim, in aka gama a koma gida. Wannan shine shawarar da zan ba su. Amma ba yawan sha'awa ba, ba kwaɗai ba, ba leƙe-leƙe ba. Su riƙe ta a matsayin jari, sana'a ce, su samu kuɗi su koma gida su taimaki kansu, su taimaki iyayensu, su taimaki 'ya'yansu.
Masu kallon mu, a madadin wannan injiniyoyi da suka sada ni da ku na wannan tasha tamu mai albarka, ni Usman Ma'azu nake muku fatan alkhairi, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Za mu yi sallama da Hajiya Binta.
Hajiya Binta Ƙofar Soro Katsina, a tashi lahiya. Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.